Masha Allah, masha Allah, Sa'adiyya daga ƙasar Cote d'Ivoire. To alhamdulillahi, masha Allahu, la quwwata illa billah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Kuɗin Jini Gobe da Nisa TV. To muna godiya ga masoyanmu, jama'armu, al'ummarmu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu saka bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen ƙasar Cote d'Ivoire, muna godiya sosai sosai. Wannan wani aiki ne da muka yi bayani wanda muka ce duk wanda ya aikata wannan sirri cikin awa 3 zai mallaki miliyan 30 na naira, na saifa, riyal, euro, cedi ko pounds, ringgit, lira ko dirhami ko riyal. Kowanne kalar kuɗi za ka mallaki miliyan 30 da wannan sirri cikin awowi 3. Wata baiwar Allah a ƙasar Cote d'Ivoire ta ga wannan sirri, ta ɗauka, ta kira mu, ta ce ba za ta iya yi ba amma tana so. Muka yi magana da ita kuma alhamdulillahi an yi mata aiki cikin galaba da nasara da rinjaye, amma ta mallaki kuɗaɗe miliyan 30 na saifa. Eh, kuma an aika mata da dukiyarta, tun da dama mu in muka yi aiki, kuɗi a gurin wanda aka yi ma aiki, mai kuɗin a gurin shi suke sauka. Insha Allahu. To an yi aiki, dukiya ta sauka a ɗakinta, kuma ta yi bidiyo ta aiko, ya sa muka ce to bari mu jaddada bayani saboda 'yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su gani, su ji, su ma su amfana. Wannan sirri ne wanda za ka yi shi cikin awa 3 a ɗakinka, a gidanka ko a shagonka ko a kangonka ko a wani guri na sirri za ka yi wannan sirri, za ka mallaki kuɗaɗe masu tarin yawa, aƙalla miliyan 30. Yadda ake yin wannan sirri shine ka samo ƙatuwar ƙwarya, ka samo kaucin gora, kaucin mangwaro, kaucin za'afaran, sai ka haɗe su guri ɗaya, ka dake su, ka zuba cikin wannan ƙwaryar. Sai ka zo da turarenka na shambutu modern ɗin Saudiyya ka zuba, ka zo da turaren tafuttul jinni ka zuba, sai ka sa faifai ka rufe, sai ka dawo gefe. Za ka yi lazumin tafuttu fu'adakal ayyamu fatta wa tanhitu jismuka sa'atu nahata. Tafuttu fu'adakal ayyamu fatta wa tanhitu jismuka sa'atu nahata. Tafuttu fu'adakal ayyamu fatta wa tanhitu jismuka sa'atu nahata. Za ka yi wannan lazumin ne ƙafa 70,777. Da ka kammala wannan lazumi, nan take ka buɗe wannan ƙwaryar. Za ka sha mamaki, za ka tsinkayi miliyoyin kuɗaɗe masu tarin yawa nan take.